Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wace menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the Zilo Director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Ribar so na ce da gani ai.
Yanzu ya zan yi? Baba ya je ya ɓata komai. Komai ya lalace. Dama gashi sai ƙoƙarin in janyo ra'ayin shi nake yi. Yanzu kan ba mafita, komai ya riga da ya ɓaci. Ya Allah gani gare ka. Allah ka kawo min mafita.
Maryam, dama ke ce? Me yasa kika tsaya waje? Ki zo mu shiga ciki mana.
Dakata, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. In shiga ki ci a min rashin mutunci kamar yadda aka ma yayana? To dama na zo ne in gaya miki cewa ba ni ba ki. Kuma ko anya ki ƙara ganin na ki ƙara nuna kin sani. Shine dama na zo in gaya miki. Ba ruwana da ke, ke ma ki fita hanya na, ba ruwanki da ni.
Maryam! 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 Maryam!
Yaya, kana damuwa akan wacce bata damu da kai ba? Dan Allah yaya, ka daina tunanin nan, kar ka sa ma kanka wani cuta.
Wato Maryam, ba tunani nake ba. Kawai dai ina tunanin yanda Halima ta kira ni ta sa na zo gidansu. Har na je ta wulaƙanta ni bacin irin san da take yi. Shi ne kawai, ba wani abu.
Amma yaya, me yasa ka ce haka?
Maryam, Safiya ƙawarta ta yi ƙoƙarin ta fahimtar da ni wani abu. Na ƙi sauraron ta don ta faɗi min meye matsala.
Amma yaya, ka yi ragon azanci. Me yasa baka saurare ta ba? Baka san abin da ta zo maka da shi ba.
To amma Maryam, yanzu kin san ni dai ba zan iya zuwa gidansu Halima in je in tunkare ta.
Gashi yanzu za ka yi rashin ta. Dan na ji an ce aure za a mata. Kaga ko in ba mu fuskanci abin nan da wurwuri ba? Amma kar ka damu, ka bar mun komai a hannuna.
Ribar sona ce, daga ni ai kai ne masoyina. Ribar sona ce, daga ni ai kai ne masoyina.
Ƙawata, Halima. Ke Halima. Lafiya na shigo gida ina ta faman sallama baki amsa ni ba. Gaskiya Safiya, na gama yanke hukunci, guduwa kawai zan yi.
A zuciya, a zuciya.
Halima, kina cikin hayyacinki kuwa? Akan me zaki gudu?
Kamal baya so na, baya kula ni. Gashi kuma a gida za a min auren dole. Gaskiya ni ba zan iya rayuwa da kowa ba in ba Kamal ba.
Halima, bai kamata ki gudu ba. Ba abin da ya kamace ki da shi. Ki yi yanzu in ba addu'a ba shine mafita kawai a rayuwanki.
Ni kuma na gama yanke shawara. Guduwa kawai shine mafita.
Ina so ki ɗan bani lokaci domin mu samu mafita a gaba, kin ji ko? Tashi mu je.
Ɗan uwa ne na jini na, ba laifi na ba ne, daure ka amsan uzuri.
Ƙawata, ki yi haƙuri, na san duk matsalolin da yake fama da shi a cikin gidan nan, amma ba abin da zan ce miki sai dai in ce miki ki yi haƙuri.
Kin san shekaran jiya da na shigo baba ya tare ni ya mun magana.
Baba kuma?
Sosai kuwa.
Da fatan dai baki gaya mai komai ba.
Zan ba zan iya tona miki asiri ba, ban gaya mishi komai ba.
To shikenan ƙawata, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Bara in tafi.
To bari in je in raka ki.
Malam Yadi, ba na ce maka kaka ƙara zuwa gidanmu ba? To bari ka ji in gaya maka. Duk duniya yanzu babu wanda na tsana irin ka.
Tabbas na san ba kya suna. Amma tun da haka ta fara faruwa, na ji duk duniya babu wacce nake so sai ke. Kuma soyayya yanzu na fara son ki. Da ni da ke mu zuba mu gani. Kuma aure sai an yi shi. Mu zuba ni da ke.
Wai ni na ce har yanzu ban taɓa ganin yarinyar nan da Musa a waje suna hira ba. Don su bayyance junansu.
Bari in faɗa maka gaskiya malam.
To ina jinki.
Babu wata soyayya tsakaninsu.
Ban fahimce ki ba.
Banda wulakancin da take masa kullum idan ya zo nan.
Ita Halima take wulaƙanta shi? To amma ai laifinki ne tunda baki taɓa faɗa mun ba. Wannan laifinki ne. Akan me ke kina ganin abu baki faɗa mun ba kuma ke ba za ki magance matsalar ba? To bari in faɗa miki. Ba zai yiwu ba. Ai ni ne na haife ta ba ita haife ni ba ko? To saboda haka abin da nake buƙata shi za ta yi shi dole ko tana so ko ba ta so. Aikin banza aikin wofi. Ai wannan ma shirme ne. Kawai sai ki zauna ki zuba mata ido ke ba za ki iya tursasa ta akan abin da ya kamata akan hanyar da ya dace a dora ta ba.
To ni ma dai haka na gani. Kuma wallahi malam idan ba a miƙe tsaye ma wannan yarinyar ba, to wallahi nan gaba sai ta fi ƙarfin mu.
Sai na tafi ƙarfinki. Na ce sai na tafi ƙarfinki amma ba ni ba. Ni a matsayina na mahaifin tafi ƙarfina? To ke ki zauna ki zuba mata ido tafi ƙarfin naki. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa kamar yadda na faɗa wallahi billahi duk abin da na ya zantar da hukunci a kai shi za a bi. Bari ta je ta dawo ta same ni a gidan. Ha, aikin banza aikin wofi. A ce kuna ganin abu ko ba za ku tsawatar ba?
Ribar so na ce da gani aike ce. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya.
Ribar sona ce da gani ai kai ne masoyina.